Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraronmu, ina muku barka da warhaka, da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, amin. Mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da shirye-shirye a wannan tasha ta Tilawa Online TV, wanda yake kawo muku magunguna da tsirrai da itatuwa domin samun lafiyar jikinmu fi sabilillahi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, ya warkar da marasa lafiyarmu, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Yau cikin ikon Allah mun zo da bayani ne akan abin da ya shafi lalurar ƙaiƙayin matse-matsi. Ƙaiƙayin matse-matsi. Ga mai fama da wani lalura ta ƙaiƙayin matse-matsi, akwai ababen da ya kamata ya kiyaye kafin a ɗora shi akan abin da za a ɗora shi na magani cikin yarda Allah. Da farko, mai fama da wannan ƙaiƙayin matse-matsi za a magance shi ne ta hanyar aske gaba. Aske gaba, idan mutum ya aske gaban shi, to insha Allahu za a samu sauƙi na taruwar wa'annan ƙwayoyi na cuta wadda suke kawo ƙaiƙayin matse-matsi. Dama akwai hadisi wanda ya magana aske gashin mara da aske gashin hammata. Sannan kuma mutum zai ƙoƙari ya samu ya daina sa wando mai wanda zai matse shi na roba, wanda iska ba za ta shiga tsakiyar shi ba, ko underwears na roba haka in ga mata ne. Sannan kuma abu na gaba, ya zamanto mutum in ya yi wanka ya tabbatar da ya goge matse matsinsa, wanda ruwa ba zai samu kwanciya ba a cikin a matse matsinsa. So idan mutum ya ɗauki wannan matakai, to insha Allahu zai samu sauƙi. Sannan kuma ga magungunan da za mu bayar. Na farko dai, idan mutum yana fama da wani lalura ta ƙaiƙayin matse matsi, za a samu garin jan kanwa cokali 2, sai a samu ruwa kofi 2, sai a zuba wannan garin jan kanwa, sai a tafasa shi ya tafasa. Bacin ya tafasa, sai a samu man tafarnuwa cokali 2, sai a zuba a cikin wannan kofi 2 da aka zuba garin jar wannan jar kanwa ɗin. So bacin an juya shi ya huce, ba can can ba, ya ɗumi, sai mutum ya riƙa wanke matse matsin shi da wannan ruwa ɗin. Mutum ya riƙa yin haka kamar sau 2 a rana. So in Allah ya so ya da duk wasu ƙwayoyi da ke tattare a wannan ƙaiƙayin matse matsin, za a samu sauƙin su cikin yarda Allah. Sannan kuma maganin dai ƙaiƙayin matse matsi na ciki, wanda za a iya fitar da shi shi ma cikin yarda Allah. Idan aka yi amfani da wannan ganyen, shi kuma na ciki zai mutu. Na'am, na ciki ɗin insha Allahu, idan mutum ya samu ganyen sabara busasshe ko ɗanye ko gari, a dafa ganyen sabara ya tafasa, a tace, a riƙa shan rabin kofi da safe da yamma, insha Allahu zai kashe ƙwayoyin wannan sanyi na wanda yake kawo ƙaiƙayin matsi-matsi cikin yarda Allah. Da fatan za a gwada, Allah ya ba mu ikon gwadawa. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Allah ya karɓa mana, sai mun haɗu a wani makon.